A ranar 1 ga watan Juye, shugaban ƙasa mai ceton ƙasa Brigadier Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi magana bisa kai ga abun da ya shafi takardun fili, ma'ana karurruka, wanda suke kawo yawan rikice-rikice, inda a yanzu an ce ba za a sake samun rikice-rikicen ba akan wannan takardun. Abokan aikin namu sun tattauna da Maitre Mari don jin ra'ayin shi dangane da hakan.
Abin da ya samu jiya daga wajen sekretariya na gwamnati, wanda a sunan shugaban ƙasa ya ba mu labari bisa harakan gidaje da takardun gidaje. Wallahi ni na ji daɗin shi jiya da na ji ta, ni cewa ne san ma mahalki ne nake yi. Sai na ce to ku bari yau da sahe zan ji ta. Yau da sahe da na ji ta, daga sahe zuwa yanzu, yanzu ina tsammani ni na rage ma da shekara wajen 25 cikin shekaru na, tun da daɗin ya shiga jikina. Dan in mutum yana son matsala yau a harakan gidaje, harakan takardun gidaje, a je gidan kaso. In aka je gidan kaso, mutum 70% kuna gani shari'an gidaje, shari'an parcelle ya kama su. Menene me yasa? Dan saboda 'yan auna gonan wani su saida. Sai ki gani takarda gida guda, amma waɗanda aka saida ma sun kai huɗu, sun kai biyar, kowanne ya ce nashi. In ka ce mishi to kai ina ne wurinka, sai ka je a gwada maka wani wurin ma ba naka ba ne ba ma, sai a ce a wurin da aka gwada maka ba shi ba ne naka, naka yana wajen kilometer 5. Duk wanga matsala ne. Kuma an kuka je, in wani ya ce zai auna gonan shi, zai auna gonan shi abin da za a sai da, sai a gani cikin 25 cikin 100 sai a bashi 25. In kaman aka fidda kare 100, shi 25 gare shi, shi propriétaire coutumier. 75 kin da suka yi saura bisa 100 shine na wanda ya yi lotisseur privé kin da mairie, mairie ma da abin shi. Amma abin da muke so, takardu su tsai da gaskiya, su tsaida. Babu shari'an da ya kai tsayayya kaman shari'an gida, amma ba a so a yi ta, ba a so a yi ta. Dan in mutum ya je zai saida maka gida, maire ya ce ni ne maire, na saida ma Maître Mari Malam Dauda carré na lotissement anguwa kaza, îlot kaza, parcelle kaza. Daga nan kuma har takarda in ta kare, sai a rubuta chef de service affaires domaniales ya sa hannu, maire ya sa hannu, ni da na samu terrain in sa hannu. Daga nan kuma ashe a saida ma wani irin wannan abun, takarda guda mutum mai masu su 10, ina za a yi? Yau shi ya kai mutane gidan kaso, amma yanzu cikin mulkin soji muke. Abin nan da suka fara su mu ga kikitkin shi, dan kar a bari. Wannan babban shari'a ce, wannan sun ɗauko kokowa, kuma mu muna nan muna bin harakan nan yanda za a yi ta. Bai kamata ba ga wani yana da gaskiya kuma wani yana can abin ga mutane abin nan. Terrain, harakar terrain, in kina da terrain, in a sunan ki ne ya fito hajiya, in shekara 10 ka komo ka iske wani ya yi étage 10, étage mai hawa 10, in ka tsaya ka buga kanka a ƙasa, ga juge, ga procureur, gendarme yana tsaye, za a ce rushe gidanka ka tattara birginka, a bashi terrain. Haka shari'a take, mu haka muke so. Abin da yanzu muke so, ku duba ku gani harakan nan na terrain, harakan nan na gidaje, wallahi procureur bai huta ba, juge bai huta ba, notaire bai huta ba, mu masu terrain kin ba mu huta ba, maire bai huta ba, wane ne sarki da yake ba, lotisseur bai huta ba. Dan Allah dan annabi, harakan nan ya isa yanzu gaban nan shari'a nan da dan sai ka gani Niger mun fara wani abu mai na ƙwarai. Daga nan mu muka fara na ƙwarai, wani ya zo ya ɗauka ya je ya yi amfani a ƙasar shi. Mu da muka fara sai a ce ba ku san wannan sarkin shi ba ne ba, wannan baban shi ƙarami ne ba, wani wane ne wane ne, zancen ya faɗi a banza. Kenan shari'a ta karkace. In shari'a ta karkace, ina magana? Shari'a ya kamata a ce tana tsaye, tana tsaye, daga ita babu wata sai gaskiya. Sai an jima.
A ranar jiya ne abokanan aikin namu suka zagaya a cikin makarantun boko don tattaunawa da malaman makaranta bisa kai ga abin da ya shafi sakamakon jarabawa na Brevet. Ga dai ƙarin bayani daga bakin malaman makarantar kamar haka.
Yadda kuka sani, examen kin brevet an yi shi bisa faɗin ƙasa cikin lami lahiya, ko da yake an samu 'yan kurakurai can da nan, amma dai sai mu ce gaba ɗaya a jimilci An yi examen lami lahiya, kuma sakamakon da an ka samu ya ƙayatar. Wannan sakamako ya zo da haƙuri da malaman makaranta sun kai da ƙungiyoyin malaman makaranta, sandika, ko da yake suna da koke-koke da suka kai ma gwamnati, an yi yarjejeniya, kuma wannan koke-koke har yanzu akwai wasu da yawa ta cikinsu wanda ba a shaye mana hawayenmu ba. Amma da duk da haka nan malaman makaranta mun kai hankuri, mun ka ta aiki. Bana ba a samu tashin hankali ko kaɗan ba, ko daga wajen mushanni ko daga wajen ɗalibai. Abin da ya sa kenan waga shekara an yi ta da kyawu, program program an samu an ƙare su lami lahiya. Saboda haka nan ne sakamakon da an ka samu ya ƙayatar da kowa. Kurakurai wanda an ka samu sun zamanto kamar da lokacin da an ka aika wasu 'yan kuɗi na allowance kan malaman makaranta, wasu shugabanni a cikin jiha ko kuma a cikin gunduma sun kasu su ƙi ba su. Amma da tattauna da an kai da minista da mu 'yan ƙungiyar ƙwadago, an samu wannan matsala an ciwo kanta. Kenan kira wanda za nima gwamnati da za nima ministan ilimi shine nan gaba in ana examen a kirawo ƙungiyar ƙwadago ta malaman makaranta a sa ta cikin wannan shirye-shiryen examen. Haka ne muke tsammanin abin za shi ta da kyawu.
Abokanan aikin namu sun haɗa mana rahoto inda suka zagaya a wuraren da ake sayar da shinkafa 'yar cani don jin ra'ayinsu akan yadda ake gudanar da saye da sayarwar na wannan shinkafa. Ga dai abin da suka ɗauko mana kamar haka.
Abin da ya kama nan neman rahusa. Mun ji gwamnati ta ka shinkafa jika 13.5. Alhali ko can cikin kasuwa abin da aka saida ta wajen jika 18.5, wani wuri ana ta jika 20. Kai ne sauƙi ya kama nan. Ka ga mummunan tun ran Juma'a muke mun muka zuwa nan, har ko buhu guda ba mu samu ba. Tun ran Juma'a wanga wuri. Kaga abin da ya kama. Lalle ni ban tabbata ba. Ka san mutane kamar sun cakule abu. Kakin ma gwamnati ya kata shinkafa. Wannan irin shinkafa ko ta cikin kasuwa. Kenan mu ba mu bambanta ta gwamnati da ta 'yan kasuwa. Kenan abin da ya kamata gwamnati shi in zai sayar ta shinkafa ko wani haci ko ta dawa, ya sake emballage, ya sake wata shaida wadda da ka ganta ka sa awaga ta gwamnati ta. Amma in ba a sake ba, 'yan kasuwa na sayar, kaga sai su cuce mu, su cuce gwamnati. Sai a ka ta gwamnati a saye a ta a sayar cikin shaguna kasuwa, tunda babu bambanci. Amma an cika kima gwamnati ya fara wannan shinkafa tana nan cikin kasuwa irin ta. To ba mu san ta gwamnati ce ba ta Allah, Allahu alam.
Saboda taimako na wanga ya kawo muna cikin ƙasa mu talakawa. Shinkafa ba mu da hinin sayanta, amma yanzu alhamdulillah jika 13.5 sai mu ba da a ba mu shinkafa mu kai mu iyalinmu mu dafa mu ba su su ci. Wallahi mun ji daɗin wanga ƙwarai, mun yi murna, mun ji daɗi, mun gode ma Allah, mun gode mishi. Ya ci gaba da wanga abun da yake nan yana yi. Ko ina unguwa unguwa an kai, ko ina an buɗe ana saida muna daidai gwargwado. Mun ji daɗi, mun gode. Matsayin mu na 'yan ƙasa mun gode. Allah ya taimake shi kuma Allah ya asa kowa bisa ga al'amura ne.
To masu sauraron mu, abin da ya sauƙaƙa kenan na labaran namu na yau, wanda ni Wasila Ibrahim na shirya na gabatar tare da taimakon Adama, muke ce muku masalam.